Allah Maɗaukakin Sarki ya hana yin zalunci a wajaje da yawa a cikin Alƙur'ani. Idan ka bincika, kamar misali inda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa inna Allaha la yazlimu mithqala zarra. Haƙiƙa Allah Maɗaukakin Sarki baya zalunci ko da da ƙwayar komayya, ba zai zalunci bayansa ba. Wata aya Allah yake cewa wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Ubangijinka ba mai zalunta bayansa ba ne. To don haka duk wani azzalimi wanda yake zalunci tun a duniya Allah Maɗaukakin Sarki yake nuna masa sakamakon wannan zaluncin nasa. Saboda Allah ya ce inni haramtu zulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. Allah ya ce na haramta a kaina yin zalunci, na sanya shi a tsakaninku ya zamto abin haramci, kada ku yi zalunci. Shi yasa akwai wata kissa da aka bayar da wani bawan Allah, in ka duba cikin littafin Al-Kaba'ir na Imamu Zahabi, to a ƙarƙashin babu zulmi, babun zalunci, ya kawo kissar wani bawan Allah. A cikin wannan kissar wani mutumi ne talaka, ya kasance kullum da sassafe zai fita domin ya je ya nemo wa iyalinsa abinci. Saboda haka wata rana sai ya fita, ya fita, ya fita, yana ta nema, yana ta nema, har sai da ya je bakin wani ruwa. Saboda haka ya kamo ƙaton kifi. Saboda haka sai ya taho, yana cikin tafiya, yana cikin tafiya, yana cikin tafiya, sai ya haɗu da wani bawan Allah. Sai ya ce to ya kai bawan Allah, ka taimaka ka sayan min da wannan kifin, ya yi min, ina buƙatar sa. Ya ce ba zan siyan maka ba, na kamo shi ne don amfanin iyalina, zan ciyar da iyalina. Aka buga, aka buga, ya ce shi dai ba zai siyar da wannan kifi ba. Saboda haka wannan bawan Allah da ya ga yaƙi sayan masa, ya ce to shikenan. Ya kama shi ya masa duka, ya ƙwace wannan kifin nasa ba kuɗi, sannan kuma ya je cinye kifin, ya kore shi, ya zalunce shi. Saboda haka ya ce Allah ya isa, Allah ya biya min haƙƙina kuma za ka gani. Saboda haka haka suka rabu. Bayan wasu shekaru masu yawa, har shi ya manta ma da ya ci kifi, ya yi roman kifi, ya yi komai. Saboda haka ana nan, ana nan, sai ya ɗan ji wani ciwo a hannunsa, ɗan yatsan hannunsa, sai ya sosa, sai ya ga ciwo ya fito. Yana sosawa sai ciwo ya ta ci gaba, ya ta ci gaba. Ya je asibiti, aka ce to za a yanke maka ɗan yatsan ka fa. Saboda haka aka yanke ɗan yatsansa. Bayan kwana biyu hannu ya sake ci gaba da ciwo, ya sake ci gaba da ciwo. Aka ce to za a yanke ɗan yatsunka gaba ɗaya. Daga ƙarshe sai hannun ma ya cinye gaba ɗaya, aka ce likita ya ce za a yanke ma hannunka na dama baki ɗayansa. Haka aka yanke. Bayan kwana biyu sai hannu na hagu shi ma ya kamu da ciwo, aka datse ‘yan yatsu, ya zo har ƙarshen hannun gaba ɗaya aka datse shi. Saboda haka ya firgita sosai, har ya fara cin jikinsa ma wannan ciwon. Saboda haka sai ya tuna cewa fa shekarun baya ya taɓa zaluntar wani bawan Allah. Saboda haka ya ta yawo a cikin kasuwanni da unguwanni yana cewa ina wannan mutumin wanda na zalunce shi, na ƙwace mai kifinsa, ya zo ya karɓi haƙƙinsa. Haka ya ta nema, ya ta nema, sai da ya zo wajen wani mutum sai ya gan shi, ya masa sallama. Ya ce ya kai bawan Allah, za ka iya tuna ni kuwa? Shi ya manta, ya ce ba zan gane ka ba. Ya ce to ni ne fa shekara kaza, kwanaki kaza, na ƙwace maka kifinka, na zalunce ka, na dake ka. Da haka Allah ya nuna min ishara tun a duniya, shine na zo ka yafe min akan zaluncin da ne maka. Saboda haka wannan bawan Allah ya fashe da kuka, saboda ya gan shi cikin yanayin tausayi da tashin hankali. Ya ce ya yafe masa, ya yafe masa. Saboda haka a cikin kissar tasa sai yake cewa kissar tasa shine kada kai zalunci, bawan Allah, kada kai zalunci. Saboda haka ƙarshe masa wannan afuwa ɗin, ya ce ya yafe masa. Daga ƙarshe sai ya ce to daga yau ba zai sake yin zalunci ba. Tun a duniya Allah ya fara nuna masa sakamakon wannan zaluncin nasa. To haka Allah yake nuna sakamakon zalunci ga dukkan azzalimi tun a duniya.